Littafin Alƙawarin Jini kashi na biyu. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafin ɗin kawai. Kasancewar littafin Alƙawarin Jini yana da matuƙar yawa sosai, wadda a gaskiya ina ga in banda littafin da muka yi na Mafarin Hargitsin Rayuwa da ni da Mashu Halid da Maman Yusuf, to gaskiya bana jin na karanta littafin da ya kai shi yawa. Domin ko fuska uku, wannan zai fi fuska uku ma yawa, ba a maganan Zubaida. Tabbas wannan labari zai fi fuska uku yawa. Gashi kuma yanzu aka fara. To don haka dai sai dai kawai in ce mu je zuwa. A littafi da ya gabata da ya kashi na ɗaya mun kwana ne inda Ile sun koyar da kai da yake dama duk cikinsu Ila ya fi su tsoro, cike da takaicinsu matashin nan ya sake kallon ta har zuwa lokacin ko Sabina bata fasa kuka ba. Cikin tausayawa ya jinjina kai, sannan ya sake kallon su Goje ya fara faɗin, tabbas kun ci sa'a yau bana cikin yanayin da zan sa a kama ku a ɗaure ku, amma fa ku sani daga rana irin ta yau wannan shine zai zamo na ƙarshe. Matuƙar kuka sake kwatantawa, ba fa ina nufi a kanta ba, akan kowaye, lallai kan zan sa a ɗaure mini ku ɗaure rai da rai. Kun fuskanta ko? Wallahi yallaɓai ba za ma mu sake ba, insha Allahu ba za mu sake ba. Jinjina kai ya ɗanyi sannan ya ce, maza ku je ku bata haƙuri and make sure ta haƙura, idan kuma ba haka ba to shikenan. Bai gama rufe baki ba dukansu suka durkusa gaban ta, faɗi suke, don girman Allah Anti Sabina ki yafe mana, mun tuba wallahi ba za mu sake ba, idan har muka yi miki ko da kallon banza ne mun amince ki sanar masa a kai mu caji ofis a kulle mu. A hankali Sabina da take gefe a tsaye ta kalli inda suka zagaye ta kamar za su cinye ta ko su shige jikinta, za su shige ƙasa don ladabi. Idanunta ta ɗan limshe a hankali ta sake wani guntun murmushi. Duk abin da ake akan idanunsa yana tsaye a bayansu, ya harɗe hannayensa bisa ƙirjinsa. Yadda ta yi murmushi ne ya sa beautiful point ɗinta suka ɗan lotsa. Shi ɗin ma limshe ido ya inda ya tsinci kansa a wani irin yanayi ya ɗan yi murmushi. Ai kuwa murmushin da Sabina ta yi nan ne ya sa Ila juya da sauri cikin murna furta, yallaɓai wallahi ta haƙura. Ka ga ma har murmushi sai da ta yi, don girman Allah, don ƙaunarka da mahaifanka, kai ma ka yafe mana. Saurin buɗe limsassun idanun sannan ya tabbas ya san sai a wannan lokaci tunaninsa ya dawo daidai saboda ambaton iyayensa da Ila ya a hankali kuma ya ɗago tsintsiyar idanunsa ya kafa akan idanunsa akan ruwan nan da yake zuba. Haka zalika kuma ya duba komai, ya dubi agogon hannunsa Bluetooth da yake nan. Nan take agogon ya nuna masa ƙarfe 7:40. A hankali ya dafe kai tare da faɗin ya salam, domin a yadda aka manna musu lecture ɗinsu na yau ya tuna da komai da komai. Gashi kuma yanzu uzuri ya gifta masa ba tare da ya koma ba bare ya shirya ya shiga lecture ɗin. Ɗan siririn tsaki ya ja sannan ya kalle su da sauri ya fara faɗin, ku ɓace mini a nan, kada ku kuskura ku sake nuna mini fuskokinku su ƙara bayyana a idanuna, idan kuma ba haka ba to za ku ga yadda zan yi da ku. Rigeniya suka fara yi wajen tashi, sai dai jikinsu duk ya yi tsami. A haka sai da suka yi godiyar dole sannan suka samu suka yi mata godiya ita ma suka shiga jan jiki suka ɗauki hanyar barin wajen ɗin. Lokaci ɗaya wadda ya rage daga Sabina sai matashin nan ya ɗan sake kallon ta tare da faɗin, ina kika nufa a yanzu? Duk da tambayan ya zo mata a bazata domin ita ma tana can duniyar wasa da gefen hijabinta, amma sai ta ba sa amsa ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Sai da ya sake maimaitawa ta ɗago da kanta a hankali ta sauke idanunta can wani gurin na daban, sannan cikin sanyi ta ce, gida zan je. Ya ɗan jinjina kai da jan numfashi ya ce, to mu je na raka ki. Ka bar shi, ba sai ka je ba. Na gode sosai, na gode sosai da taimakon da kai min. Kallon ta yi tare da taɓe baki cikin muryarsa ya sake furtawa, ba fa shawaran ki nake nema ba, cewa ne mu je na raka ki. Na gode ne ma kuma ki a hankali saboda ba kowane magana nake faɗa in sake maimaitawa ba. Mu tafi. Yayi maganarsa tare da ɗaure fuskansa. Saurin kallonsa ta yi, shi ɗin ma ita yake kallo.
Take sake ɗauke kansa ba tare da ya ƙara kallonta ba saboda wani sabon ɗaure fuska da ya yi. Nan take kawai ya sa gabanta ya fara faɗuwa, babu yadda ta iya, haka zalika ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi umarninsa. Don haka kawai ta sa kai ta wuce gaba, shi kuma ya shiga binta a baya ba tare da sun sake cewa junansu ko ƙala ba. Suka ci gaba da nausawa cikin shuke-shuke har zuwa lokacin da suka kai ga fita daga cikin gonannaki, suka sake ɗaukan hanyar da za ta sada su da rigar Malam Shehu Mai Darasu. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin su isa ainihin inda rigar take. Tun daga nesa lokacin da suka nufo ƙofar gidansu, Sabina ta hango mahaifinta a tsaye a ƙofar gida kamar mai jiran ƙarisowarsu. Bata kula da yanayin da yake ciki ba, don haka da murnanta ta ci gaba da nufar ƙofar gidansu gadan-gadan. Lokacin da ta isa dab da shi, kafin ta kai ga shigewa cikin gida, ta furta, "Babana, barka da safiya, an tashi lafiya?" At once ta durƙusa har zuwa ƙasa, fuskanta ɗauke da yalwataccen fara'a. A lokacin idanun baban Sabina da suka sauka kan mutumin da ke tsaye a bayanta, ba tare da Sabina ko shi kansa matashin nan sun ankara ba, sai kawai ji suka yi saukar wani mari wadda ya sa su ɗagowa suka bi shi da kallon tsanani na mamaki. Cike da tashin hankali suka dube shi. To fa wannan shine fa farawa da bismillah. To wa aka mara kenan? Allahu a'lamu. Mu kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Wannan littafi mai taken Alƙawarin Jini ya samu rubutawa ne daga Hauwa Muhammad Usman, ni kuwa mai nishaɗantar da kowa wato Ɗan Hamza na karanto muku shi. Don haka nake cewa mu je zuwa domin jin yadda labarin za ta kaya. To barkanmu da dawowa daga hoto rabin lokaci da muka tafi a fuskan Alƙawarin Jini kashi na biyu. Fuskarsa cike da tsantsan mamakin dalilin da ya sa dattijon nan ya mare shi yake bin sa da kallo, sai dai ya kasa buɗe baki ya masa magana ba tare da ya tambaye shi dalilin da ya sa hakan ya faru ba, alhali ya san bai masa laifin komai ba, hasali ma dai ya san ba su taɓa haɗuwa ba bare ya ce ko ya masa wani laifi before. An a halin yanzu haka da suke tsaye, wannan shine farkon farin haɗuwarsu da juna. Ita kanta Sabina lokacin da ta ɗago fuskar ta, wadda ƙaran saukan marin ne sanadiyar ɗagowar nata, cikin tsananin mamaki mai haɗe da damuwa da ta furta, "Baba." Kafin kuma ta kai ga sake yin magana, tuni babantan ya ɗaga mata hannu alamun ta yi masa shiru, kada ta ce masa komai. Cikin matsananciyar damuwa ta ja baki ta yi shiru kamar yadda ya umarce ta, amma kuma sai me ta ga babanta ya sake shaƙo saurayin nan da niyyar ƙara marinsa karo na biyu. Da saurinta ta matso jikin babanta ta riko gefen rigansa, murya cike da tashin hankali take faɗin, "Baba, kada ka dake shi mana, don girman Allah kai haƙuri ka rabu da shi, bai yi laifin komai ba." Cikin tsananin mamaki ya waiwaya yana kallon ta ba tare da ya aikata abin da ya zuciyarsa ke umartarsa da yi ba. "Sabina, ki wuce cikin gida," babbanta da ke tsaye a bayan su ya ambata yana hararan baban nata da ya shaƙo saurayin nan. A hankali ta girgiza kai, hawaye suna zubowa daga idanunta. Cikin muryarta mai tattare da fargaba ta furta, "A'a babba, ba zan shiga gida ba, ba zan shiga gida ba, dan Allah babana ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, kada ka dake shi, laifin me ya yi?" Yadda take masa ne ya sa dukansu nan daga baban nata har babbanta suka kame a gurin tamkar waɗanda suka ga wani abin mamaki, suna binta da kallon mamaki. Kuka sosai sarki yake rusawa a cikin gida. Yayin da kuma ya iso gida, matan gida da 'yan mata da matasan samari kamar sa waɗanda suke wurin suka fara bashi maganganu, suka fara maganganu marasa daɗi a kan lamarin da ya afku. Daga can kuwa ita yar dattijuwar mata da take gefe guda, wadda duk abin da ake gidan ta ƙi yadda da su, ta kalle su, ta ƙi yadda ta kalle su ma bare ta yi tunanin za ta tanka. Hasali ma ita abin da ake faɗa bai kwanta mata a rai ba. Wannan dalili yasa bata ma kalle su ba, ta ci gaba da faman iza wuta abinta. Haƙuri suke ta bashi, amma kamar wadda ake zugawa ya ƙi yin shiru. Haka dai suka ga abin ya fi ƙarfinsu, duka mutanen nan suka shiga watsewa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya rage saura bai wuce mutum biyu ba, wato shi kaɗai da kuma wata mata da take riƙe da shi, wadda ta fara jinsu suka fara tafiya da niyyar barin gurin da suke tafi suke. Yana yarwa yana kalli wancan matan yana mata magana cikin jin haushi har suka ɗan matsa daga gurin. Sarki ya faki idanun jama'a ya yi wufu ya nufi hanyar fita daga gidan. A daidai ƙofar gida ya laɓe daga jikin dangar gida yana leƙen waje.
Fuskansa da matsananciyar farin cikin abin da ya fara hangowa, ba tare da tunanin komai ba ko al'amarin zai canza yake leƙen abinsa. Leƙawarsa a daidai lokacin taraf suka haɗa ido da shi, wanda ya sa take ƙirjinsa ya bada mugun sauti. Haka kuwa idanunsa ya arba da na matashin nan wanda ya gama jibgar su ba da jimawa ba, sai kuma ya ga Sabina tsaye tana kuka. Nan ya ɗan yi murmushi domin ya san babu yadda za a yi iyayensu nan su yadda da zancen nan tunda da ya zo ya gama faɗa musu ya musu famfo. Wani murmushi matashin ne sake mai ciwo, domin ko babu komai a yanzu ya fahimci abin da ke faruwa. Sai dai har lokacin yana riƙe a hannun baban Sabina, domin ko bai sake ce mishi komai ba, shi ma kuma bai yi ƙoƙarin ƙwace jikinsa ba daga gare shi bare ya wani abu. Yana nan a tsaye still yana jiran ganin abin da zai sake biyo baya. Sabina, me kike son nuna mana ne? Na ce ki wuce cikin gida ko? Sai ta ci gaba da girgizawa, idanunta na zub da hawaye. Ita kaɗai ta fahimci abin da ke faruwa, bata ma fahimci abin da ke faruwa ba kai. Babbanta ne mata magana lokacin da ya ga haka ne cikin tsananin mamaki ya tsinci kansa da tambayar ta, Sabina, kina nufin wannan ba shi ne wanda yake ya kama ki a bayan gari yake sun keta miki haddi ba? Da matuƙar mamaki ta kalli babbanta da yake magana, sannan ta yi saurin kallon sarki da ke laɓe ta bayan babba. Ta kalli babanta da ya sa kunne yana jiran ya ji me za ta ce. Me kace babba? Wannan da kace wai shi ya kama ni, a ina aka yaka? Waye ya faɗa? A jere ta sai ta tambayoyin ba tare da ta jira babbanta ya bata amsar ɗaya daga cikinsu ba. Ta sake kallon sa, fuskan ta ɗauke da matsananciyar mamaki, su ma kallon da suke binta da shi kenan kallon mamaki kamar yadda take musu. Ba na son shashancin banza, ki faɗa mana abin da ya miki yanzu nan, shin gaskiya ne ko a'a? Bakinta ta toshe, hawaye yana sake zubowa tare da tsere a fuskanta, tana kuma mugu mamaki tana girgiza kai. Babanta kan zuwa wannan lokaci ya gama kuluwa, cikin tsawa ya furta, ki wa mutane bayanin abin da ya miki, kin tsaya mana kina mana shirme, me kike jin tsoro? Kai ta ci gaba da girgizawa kamar wacce ta samu matsalar ji da kuma magana. Amma duk irin tsawar da baban nan ya mata ta kasa magana. Babbanta da ya fara fuskanta akwai matsala ya matso kusa da ita ya kama hannunta cikin nuna tausayawa da kwantar da murya ce tare da ita, Sabina, ina so ki buɗe baki ki min magana. Shin akwai abin da ya miki? Akwai abin da ya miki ne? Kai ta girgiza alamun a'a. Babanta tuni ya gama zuwa wuya. Shirunta a wannan lokaci da kuma girgiza kai da take cikin masifar faɗa mai ɗaci da ɓacin rai ya ce, don ubanki ba za ki yi magana ba? Shine kike kallon mu haka? Kike karkaɗa mana kai, mun zamo sa'anninki ne? Kai haƙuri baba. Muryar ta cike da tsoro ta yi furucin, Sabina, kalle ni nan, ki yi bayanin abin da ya faru, kin ji ko? Ni na tambaye ki, don haka kada ki ji tsoron komai, kin ji? A hankali ta furta, to babba. Kai ya kaɗa mata sannan ya ce, da gaske wani abu ya faru da ke a bayan gari? Eh, ya faru da ni babba. Ta ambata tana sun koyar da kai a ƙasa. A fusace babban ta ya ɗaga hannu da niyyar marin saurayin nan. Babbai saurin faɗin, haba Aminu, me yasa kake da shirme ne? A'a Aminu, kada ka yaka. Me yasa kake son aiwatar da abin da zuciyarka ta umarce ka, alhali har yanzu baka tabbatar da gaskiyan abin da ya faru ba? Har kullum ina horonka, kafin ka yanke hukunci ka fara tsananta bincike akan komai, ba daga an kawo maka magana ka ce zaka hau ka yi hukunci ba, saboda na tabbata ba kowace magana ce da za a faɗe ta ta zamo gaskiya ba. Huci kawai baban Sabina yake yi, bai so a ce ɗan uwansa ya dakatar da shi ba, don a yadda ya ji maganan nan a yanzu ba shi da burin da ya wuce ya hukunta wadda ya taɓa masa tilon ƴarsa mace da yake ji da gani da ita, wacce a kullum cikin taka tsantsan yake da rayuwarta, haka kuma cikin burin ganin ya aurar da ita ga mutumin ƙwarai kamar yadda addini ya umarta, ya umarni da iyaye su yake yi domin zaɓa wa 'ya'yansu mazaje na gari. Kin tabbata abin da kika faɗa mana haka ne Sabina, kuma abin da ɗan uwanki ya zo faɗa mana ne ya faru? Kanta ta girgiza ta kalli babba, idanunta da zuciyarta cike da alamomin tambaya akan menene sarki ya zo gida ya faɗa. Da ke nake Sabina, da gaske wannan matashin ya miki wani abu? Wahalallen yawo ta haɗiye domin kuwa babu komai yanzu.
Ita ce ta fara fahimtar abin da ke faruwa a dalilin da ya sa shi laɓewa yana leƙen su, wadda a taƙaice dai ta gano cewa sarki ne ya zo gida ya faɗa musu ƙarya da gaskiya. Duk da bata san menene asalin nufinsa da kuma dalilinsa na faɗan haka ba, har yanzu ta sake haɗin yawo, sannan a hankali ta girgiza kai ta buɗe baki da ƙyar tare da cewar, "Babba, ni babu abin da ya mini, bai min komai ba face taimako na da yayi." Kin tabbata babu abin da ya faru tsakaninki da shi? Kafin ta magana, babanta cikin masifa ya tari numfashin babba da cewa, "Ƙarya take yaya, baka ga yadda take ƙiƙƙifta idanu ba? Wato ke ma kin zamo munafuka, har kin samu daman da zaki dinga bin samari ko Hafsatu? Shikenan, ki je ki aikata duk abin da kike so, ba zan taɓa hana ki ba, amma ki sani Allah zai mana sakayya da ni da mahaifiyarki. Irin wahalar da muke sha a kanki, ganin mun inganta tarbiyyarki da rayuwarki, shine kike mana haka. Ki je ki aikata duk abin da kike so, ko ni ko mahaifiyarki babu wanda zai hana ki. Kin ji na faɗa miki, tun da haka kika gaya miki." Cikin tsawa babba ya daka masa tsawa a fusace da kiran sunansa. "Aminu, kai kan wani irin shashasha ne? Nace ka dawo hayyacinka, ka san fa maganganun da ke fitowa daga bakinka. Me kake ambata ne? Kada ka je garin son ka faranta ma wasu ka bakanta ma wasu. Sau nawa zan faɗa maka, irka ba irin wacce za a kawo maka tsegumi a kanta ba ce ka ɗauka ka hau ka zauna. Me yasa baka jin magana ne kai ka? Yanzu idan aka ce malam na raye, babu yadda za a yi na yi maka magana ka ƙi saura, ya yi maka magana ka ƙi sauraren sa, ko ya ni na yi. Amma saboda yanzu ba ni da daraja a idonka, shi yasa nake faɗa maka magana kake tsallakewa. Ka je ka yi duk abin da ka ga dama ka yi, kar ka fasa kai ma." Hankali baba ya sauke kansa alamun bai ji daɗin furucin yayan nan nasa a kansa ba. Cikin girmamawa da ladabi ya furta, "Ka yi haƙuri yaya, ni gani na yi babu yadda za a yi ɗan uwanta ya ƙirƙiro irin wannan maganan ya faɗa a kanta in ba haka ba ne. Ko ma dai menene, sai da na faɗa maka mu fara bincike tukunna. Saboda ka fi kowa zuciya shine kake so ka aikata abin da ka ga dama. Shin zafin zuciyarka zai sa mu samo amsar da muke buƙata daga gare ta ne? Ka yi haƙuri yaya." Tsaki babba ya ja ya mai da hankalinsa kanta tare da faɗin, "Shalele na, faɗa mini koma me ya faru, kar ki ji tsoron komai. Menene ya faru da ke a fitanki?" Sai da ta kalli inda babanta yake ta fara zayyana wa babba abubuwan da ya faru tun daga fitanta a gidan har zuwa zuwanta bakin rafi da duk abin da su sarki suka mata, haka zalika da taimakon da sauran nan ya mata, ba tare da ta rage ko da wasali ba ta zayyana musu. Tana gama faɗa musu abin da ya faru ko wani mugun kallo babba ya sakar wa babanta cike da jin haushin sa ya ce, "Sai da na faɗa maka ai, amma taurin kai ya hana ka ka bibi inda gaskiya take. Gashi nan ka je ka kunyata kanka. Sai ka saki ɗan mutane a yanzu tunda ka ji gaskiyar abin da ya faru ko?" Cikin tsananin jin kunya da nauyin abin da ya aikata, domin shi baban nata ya sauke kai ƙasa kafin ma ya sake matashin nan. "Shikenan Shalele, ki je gida kin ji, Allah ya miki albarka. Ki daina fita da irin wannan safiyar. Sannan kowaye sai zai aike ki, in dai mutane ba su fara fita ba, to ki ce masa ba za ki je ba. Wannan umarni na ne, kina ji na ko?" A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "To babba." Ta wuce cikin gida. "Maza ki wuce abinki." Jikinta babu ƙwari ta juya tana tafiya zuwa hanyar gida. Ta yi taku biyu ta kuma tsayawa tare da waiwayowa. A hankali ta ajiye idonta a kan nasa haɗe da masa murmushi a gare shi. Shanyayyun idanun sannan ya sauke wani ajiyar numfashi, sannan ya limshe idanunsa daidai lokacin da babba ya ƙariso inda suke ya riƙe hannunsa. "Samari, mu je ko?" Ya janye su suka nufi hanyar cikin gida duka tare. Da sauri Sabina ta yi cikin gida ita ma don ganin sun taho, wadda shigowar ta ya daidai da lokacin da sarki ya juya shi ma zai bar wajen domin duk abin da aka yi akan idanunsa. Yana gurin har lokacin yana laɓe yana saurare, baya dai jin abin da suke bayani, kuma bai ji daɗi yadda reshe ya juye da mujiya ba. Harara Sabina ta aika masa mai cike da saƙon tsantsar ƙiyayyarsa. Cikin jin zafinsa kuma ta girgiza kai, sai dai bata ce masa komai ba ta wuce abinta. Tsaki yayi shi ma zai bar wajen kuwa yadda Ya ci buri a kanta, sai gashi an yi rashin sa'a, wani banza ya zo ya rusa masa plan ɗinsa. Girgiza kai ya yi shi ma cikin kuzari ya furta, "Sai na cimma burina a kanki Sabina, sai na yi nasara, sai na yi nasara." Yana faɗan haka ya suke wani murmushin mugunta, sannan ya ɗaga fuska, ɗago ƙafarsa ya bar gurin. Kai Lamiɗo, zo nan don uwanka. Muryar babba ne wadda shigowarsu kenan shi da matashin nan da ta ambata. Yan sarki ya tsaya a gurin ya kasa matsowa yadda hantar cikinsa take kaɗawa. Jin yadda babba ya kira shi ba ƙaramin tsoro ya sake shigarsa ba. Kafin ya juyo saboda tantiranci ya dake ya juyo yana ɓata rai. "Babba, gani." Kallonsa kawai babba ya girgiza kai. Ko mai babba ya tuno sai kawai ya ce, "Je ka, za mu haɗu anjima, zan neme ka. Saura ka bar gidan kuma." Daga haka babba bai sake ce masa komai bai wuce hannunsa riƙe da na matashin da suka shigo. Wata bukka da take gefe wacce ita bata shiga ainihin tsantsar tsakar gidan ba. Sauran kunkuni sarki kawai ya yi wa babban shi wadda bai ma kula ba dan ya riga ya wuce. Sai dai matashin da ke bayan sannan ne ya juya ya yi masa wani mugun kallo, ya ga abin da ya girgiza kai ya ce a zuciyarsa cike da mamakin irin hali na wannan bawan Allah da ya ji an kira da suna biyu a lokaci guda. A ɗazu ya ji an ce sarki, yanzu kuma ya dattijon nan da suka shigo tare ya ambace shi da Lado. Oh sorry, ɗazu na ce Lamiɗo, ashe ba Lamiɗo ba ne, Lado ne. Ai haƙuri. To mu je zuwa cikin labarin ɗin domin jin yadda za ta kaya. To shin wanne ne ɗaya daga cikin biyun nan? Shi ne abin da har yanzu ya kasa ganewa. Lokacin da suka shige cikin bukkar ɗin, bukka ne ta gargajiya, shimfiɗaɗɗiyar tabarma ce a wajen suka zauna. Bayan sun gaisa ne babba ya kalle shi da murmushi kafin ya ce, "Samari, daga ina ka fito haka, kuma wane ne kai? Menene makasudin zuwanka nan garin, sannan ya asalin sunanka?" Numfasawa ya ɗan yi murmushi da cewa, "Ni dai babba sunana Muhammad Kabir. Dalilin zuwa na garin nan kuma ba komai ba ne face karatu da ya kawo ni." Murmushi yayi ya ce, "Masha Allah samari, kai ma a makarantar jami'a da take cikin Wudil ka zo karatu kenan?" "Eh, a nan nake karatu." "Zuwanka wannan garin alkhairi ne a gare mu. Mun yi godiya sosai da alkhairin ka gare mu, muna kuma yi maka fatan alkhairi. Ubangiji ya maka kyakkyawar jagora akan abin da ka zo nema, sannan ya ci gaba da baka nasara har zuwa ƙarshen rayuwarka." Da amin amin kawai yake amsawa, kan shi na ƙasa. Shi ko babba bai saurare shi bai ci gaba da cewa, "Abu na biyu, ina mai sake baka haƙuri akan abin da ya faru tsakaninka da ɗan uwana wato Aminu. Tabbas wasu lokuta halinsa sai haƙuri. Wannan dalili yasa nake yawan yi masa faɗa ya daina saurin yanke hukunci, amma baya ji saboda zuciyarsa ta banza. Yanzu ka dubi abin da ya aikata maka wadda bai dace da a yi maka haka ba." Murmushi kawai Muhammad ya sannan ya ce, "Babu komai babba, na tabbatar shi ɗin ma bai san ainihin abin da ya faru ba ne, amma da ba zai yi haka ba. Kuma babba, ko da ni ne a matsayinsa aka zo aka bani labari kwatankwacin yadda aka faɗa muku, to fa zan iya yin abin da ya fi hakan ɗin saboda in kare martaba da kimar ahalina. Amma babu komai, ni ban ga laifinsa ba, abin da ya yi daidai." Murmushi babba ya sannan ya ce, "In fa samari, kada ka ce haka, ya yi ba daidai ba, ni ma zan same shi ko ya canza wannan muguwar zuciyar tasa ko kuma mu samu saɓani a wannan lokaci." A daidai nan baban Sabina ya shigo cikin ɗakin bukkar da sallama. Yanayin da fuskarsa ke ɗauke da shi ne ya bayyanar da jin kunya ƙarara. Ga babba kuma hararan ɗan uwan nasa ya sannan ya ce, "Sai ka samu guri ka zauna mu yi magana." Murmushi baban Sabina ya yi sannan ya zauna ƙasa ƙasa kuma yana kallon yayan nan nashi. Shi kansa Muhammad da yake gefe, abin da dattijon nan ya sai da ya bashi dariya. Murmushi kawai ya yi sannan ya basar, kafin kuma ya yi wani yunƙuri nan ya tsinto muryar baban Sabina yana cewa, To wannan takaitacce kenan, har yanzu muna cikin littafin Alƙawarin Jini. Muryar baban Sabina ne wadda yake ɗauke da wani irin yanayi na kunyar abin da ya aikata yake cewa, "Yaro, don girman Allah ka yi haƙuri bisa abin da na aikata maka. Ban san haka abin yake ba, da Allah ka gafarce ni. Sharrin zuciya ne da kuma halin ɗaukan magana irin nawa ya sa na yanke hukunci cikin fushi, amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe min."
Da sauri Muhammad ya kalle shi yana taron numfashinsa, da Allah baba ka yi haƙuri, babu komai, ni na san ba don komai kai haka ba sai don kuɓutar da iyalinka, kuma na tabbata duk abin da ka aikata ka yi shi ne bisa rashin sanin gaskiyar al'amari, amma dai ka ɗauka babu abin da ya faru tsakaninmu, ni ma tamkar ɗa nake a gurinka, kana da damar ka hukunta ni idan na yi maka ba daidai ba. Komai ya riga ya wuce da izinin Allah, baka min komai ba. Cikin jin daɗi babba ya kalli baban Sabina kafin ya ce, to alhamdulillah. Aminu, ka ga abin da nake yawan sanar da kai ko? A yau abin da ya kamata a ce ka yi a matsayinka na babba, kai ne ka je ka aikata shi a matsayinka na babba, matsayin abin da ya dace yara su. Ko yaro ƙarami ne ya gwada maka halin dattako, gashi dai ka gani. Shin yanzu kana da bakin magana? Me yasa a koyaushe ba za mu dinga haƙuri da rayuwarmu ba ne? Me yasa muke yawan ɗaukan al'amuranmu da zafi haka? Wannan dalili yasa nake yawan faɗa maka ka dinga danne zuciyarka akan abubuwa ire-iren waɗannan. Idan ba haka ba, wata rana wata rana zuciya za ta sa ka aikata abin da bai kamata ba. Gashi nan ma tun daga yau ka fara ganin abin da nake yawan sanar da kai. Ya girgiza kai kawai baban Sabina cike da jin daɗin nasihar da ɗan uwansa yake yawan yi masa lokuta da dama, sannan ya ce, tabbas yaya, a yau na ga zahirin abin da kake yawan faɗa mini, kuma insha Allahu daga wannan karo ina mai tabbatar maka ba za a sake samun matsala ba makamanciyar wannan ba. Na gode sosai yaya da yawan sanya ni a hanya da kake. Ubangiji ya ji kan magabatanmu ya ƙara girma, amin. Babba da Muhammadu da suke zaune suka amsa da shi tare da murmushi, kafin baban Sabina ya sake juyawa ga Muhammad da ke kusa da shi ya ce, na gode sosai ɗan nan, Allah ya maka albarka. Gashi a sanadinka abin da ɗan uwana yake nisar da ni shekara da shekaru na kasa fahimta, lokaci guda zuwanka ya sa na gane. Tabbas kai alkhairi ne a tare da mu, zuwanka ya zama wani babban haske a gare mu. Har abada ba za mu taɓa mantawa da wannan alkhairin naka a gare mu ba. Allah ya kare kai, shiryar da kai bisa hanya madaidaiciya. Murmushi ya sake yi tare da faɗin, amin baba. Suka ɗan yi shiru na wani lokaci sannan baba ya ce, amma har yanzu ba mu san ainihin sunanka ba samari, ko kuma dai baka sani ba ko? Babba ne ya faɗi haka tare da murmushi, fuskarsa ɗauke da fara'a shi ma na jin abin da babba ya faɗa ya amsa da cewa, sunana Muhammad Kabir. Masha Allah, masha Allah, cewa za ka yi babban suna ne da kai. Ubangiji Allah ya sa ka kasance mai yin koyi da abin da mai asalin sunan nan ya bar mana kuma ya yi umarni da a yi. Tun dai murmushi ya kafin ya amsa da amin. Shi dai babba da ke zaune yana kallon su zuciyarsa cike da farin ciki. Saurin miƙewa baba ya yi, fuskarsa ɗauke da fara'a wacce ta gaza ɓoyuwa ya ce, yaya, bara na je na dawo yanzun nan, ba jimawa zan yi ba. To Allah ya tsare, sai ka dawo. Murmushi ya yi ya ce, a'a yaya, ba wani guri zan je ba fa, nan cikin gida ne zan shiga in dawo. Murmushi dukan su suka yi kafin babba ya sake cewa, to amma dai duk da haka ai fita za ka yi kafin ka shiga gidan, kuma za ka wuce hanya, to ka san me zai iya faruwa. Bai tanka ba, ya yar dariya kawai sannan ya fice ya bar su babba suna masa dariyar abin da fitowar baban Sabina ke da wuya. Ya na shirin zura takalmin shi sai ga Lado ya zo gifta, a fuskansa haɗe ya kalle shi wanda nuna iko yana cewa, Lado zo nan. Lado ya dago ya kalle shi sannan ya ce, ni kake kira ne babba? Maganar ta yi wa baban Sabina wani iri yadda Lado ya masa magana, kamar ya so ya rena masa hankali ne. Shin idan har ba kai nake kira ba, akwai wani Lado ne na daban a wajen nan? A'a, to babba, ni ban san da ni kake ba ne, shi yasa na tambaya. Kaga kada ka ga laifina. Shi matambayi ai Hausawa suka ce baya ɓata. Cikin tsananin mamakinsa babba wato mahaifin Sabina yake kallonsa, kai Lado, kai yanzu ni kake faɗa ma waɗannan maganganu? Gunguni Lado ya sauƙi yake yi tare da sauƙi kansa ƙasa, wanda su ne suke sake tunzura baban Sabina. Ba tare da Lado ya ankara ba ya ji tahowarsa, sai ji kawai ke yi baban ya riƙo wuyar rigansa, dama a kule yake da shi tun da ya samu lamarin abin da ya faru wanda yake son aikatawa ga ‘yarsa, sannan kuma saboda ya rena musu hankali ya zo ya juya lamarin, wadda ba dan Allah ya taƙaita wahala ba da tuni ya zo yana fama da kayan nadama da dana sani, ko da ya samu damar damƙosa bai saurara masa ba.
Bare tunanin abin da ya kamata ya zabga masa wani shahararren mari wanda ya sa Lado gigicewa, ya sa ihun azaba. Nan take ihunsu ya jawo hankalin al'ummar cikin gidan baki ɗaya. Ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka zo suka zagaye su. Kamar ni ina matsayin wa ga mahaifinka nake maka magana, za ka tsaya kana min ƙunƙuni, kana maida min magana? Uwa ka kake cewa da kake min gunguni? Dama baka san ni ba, da cikinka nake da kai, tunda iskancin da kake yi a garin nan ana zuwa ana faɗa mana. Dan ban taɓa maka magana ba shi yasa ko yau da iskancin naka ya motsa shi ne ka nemi sauƙi shi a kaina da ‘'yata, saboda na ce ba zan aura maka ita ba ko? Ai dama sam ba ku dace da juna ba. Kana watsatse da kai zan ɗauki ‘'yata na baka. Mutumin da bai san darajar iyaye ba, to ta ina zai san darajar mace? Halayyar ku ba su haɗa hanya ba, haka zalika ayyukan ku. A bisa abin da ka aikata a yau, ba don Allah ya taƙaita ba, wallahi da azum da sai na maka abin da baka yi tunani ba. Kai ɗin ƙaramin shege ne, amma ka sani ba kai kaɗai ba, da duk wanda yake da mugun nufi akan yarinyar nan, wallahi ya shiga hankalinsa. Idan ba haka ba, matuƙar wani abu ya same ta, sai inda ƙarfina ya ƙare tsakanina da kowaye, sai dai idan zumuncin ya lalace. Idan akwai abin da ya fi zumunci ma ya lalace. Allah sarki, ka ji fa masu ‘ya'ya waɗanda uwa ta haifa, ba kamar namu da muka tsinto su a juji ba. To Allah na tuba, me ya abin alfahari ga ‘ya mace ma da har kake yi mana wani baƙaƙen magana da holoko a kanta? Mu da muka haifi ‘ya'ya maza, mu ya fi kamata mu yi alfahari da su, ba ko kai da kake da mace ba. Matar da take matsowa kusa da Lado ne ta fara faɗan magana tare da yatsa na fuska. Nan baban Sabina ransa ya ƙara ɓaci ya kalle ta, sai dai bai tanka mata bai girgiza kai. Ke ta ni, shin waye ya sa bakinki a nan ne a nan gurin? Ki kiyaye ni wallahi, idan ba so kike na saba muku ba dukanku. Duk mutum mai hankali ta ya zai ɗauki ‘yarsa ta cikinsa ya ba wa mutum irin Lado, wanda ga baki ɗayansa bai kamata a yi alfahari da shi ba? Wannan dalili ya sa ko da Aminu ya ce zai aura masa ita, ni ma na ƙi, ba zai yiwu ba. Na saka bakina a maganar hana shi auren Sabina. Halayyarsu ba ɗaya ba ne. Ta yaya ne bayan muna ji muna gani na abubuwan da suke aikatawa a gari mu ɗauki yarinya kamila kamar Sabina mu bashi tare da aura mishi ita? Ba mu cutar da ita ba idan muka yi haka, mun bi son zuciyarmu? Kuskure ne wannan. A yau da kike gani ni ma ban ba da goyon baya ba. Idan har Allah ya yi mana tsawon rai, ko da ma a ce mun mutu gabanin zuwan lokaci, to ban amince a haɗa auren su ba. Saboda haka daga yau kada na ji wani daga cikin gidan nan ya sake zuwa min da maganar yana son aurenta. Na soke wannan aure, auren haɗin akan kowa, na soke shi daga zuri'ar mu. Don haka kowa ya je ya dubi macen da yake so a daban a waje, amma batun auren dangi daga yau na raba shi, tunda mun fara samun saɓani daga wannan, to gara mu dakatar da abin haka. Wadda aka yi a baya, Ubangiji ya sa musu albarka. Muryar babba da yake tsaye daga bayan su ne ya ambaci haka, wadda ya sa su dukansu suka juya suka bi shi da kallo. Sai dai babu wadda ya isa ce wani abu game da hukuncin da ya yanke, domin kuwa ya tabbata kenan tunda har ya ce ya yanke. Saboda kasancewarsa babba ne gaba ɗaya a ahalin nasu, shi ya sa maganarsa take kasancewa tamkar yankan wuƙa. Kaf cikin ahalin babu wanda bai farin ciki da wannan al'amari na babba ba, musamman ma samarin da suke cikin gida masu tasowa, wadda wasu daga cikinsu sun jima suna kyamatar auren haɗin da ake yi. Dalilin kowace ko ta yi maka ko bata yi maka ba za a yi haɗi. Haka zalika idan har iyaye suka zauna suka yanke hukunci akan lamari, to shi kenan kuwa babu yadda za ku yi baki ɗayan ku, dole ne ku haƙura ku zauna da junanku da daɗi babu daɗi. Lokacin da babba ya gama magana, juyawa ba tare da ya saurari cewar kowa ba cikin bukkar tare da faɗin, kai kuma Lado zan haɗu da kai, ba na ƙyale ka ba ne, za ka ci uwa ka, tunda dai dama ita ta ɗaure maka gindi ka dinga yi wa al'umma ɗiban albarka. Za mu haɗu, dukanku za ku sani. To alhamdulillah, alhamdulillah. Tana cikin ƙunƙuni da yake shi babba baya iya ba ta iya maida masa da magana, don haka kawai A bayan idonsa take yi, wadda ya sa har zuwa yanzu maganan ta mace. Sai dai mu san alkhairi shi za mu gani in muka yi alkhairi. Don haka duka duka a nan nake cewa alhamdulillah, nan zan huta cikin kashi na biyu na Alkawarin Jini, mu zai zuwa na uku wanda shi ma tare suke. Ku nema kawai ku sha labari. To kun ji dai babba ya soke auren wannan haɗi ga baki ɗaya a zuri'arsu. Kai, ni ma fada ne babba ne fa a gida, da na soke auren haɗin nan a zuri'ar mu baki ɗaya. Nan mun yi ɗaya ko biyu ne ba mu ji daɗi ba, to ba za a ƙara ba. Alhamdulillah, a madadin Hauwa Muhammad Usman, ni ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafin Alƙawarin Jini kashi na uku wadda tare suke domin jin cikakken labarin.